Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa kashi na biyu na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Ali nake karanto muku. Dan Allah Fina, ki shiru hakan nan mana, akan namiji kike asara hawayenki wanda bai ma san kina yi ba. Ba Fina, ke fa mace ce mai aji, mai kamun kai, mai ilimi da natsuwa, wadda take ganiyar ƙuruciyarta. Akan me zaki zauna kina kuka akan shi? Walida ta kai magana tana goge mata hawayen da ke sauka a fuskarta. Walida, dole ne kuka, idan ban yi kuka ba me kike so na yi? Shin wai kuka a so ƙarya ne? Ta yaya ba zan yi kuka akan shi ba, lalin kuka na shi ke saka na ji sanyi a cikin zuciyata. Gabaki ɗaya ta riga ta gama karyawa da zuciya, babu abin da Walida take sai hawaye. A yayin da ta ga aminiyar ta tana kuka akan son wanda bai ma san tana yi ba. Na ji Fina, na yarda so ba ƙarya ba ne, kuma so yana saka mutum ya fiye da kuka ma. Amma ina roƙon ki da ki yi haƙuri, sannan ki yi addu'a. Matuƙar Allah ya za ku zauna waje guda da shi, babu mai hanawa. Dan Allah ki bar kukan naka. Ki saka dangana a ranki, mu yi karatun mu sosai ba tare da matsala ta faru ba. Walida ta magana cike da nuna kulawa ga aminiyar tata. Na ji Walida, zan yi shiru na daina kuka, amma tunani kam yanzu ma na soma. Ni kaɗai na san yadda zuciyata take masifar san shi. Cike da murna Walida ta ce, na yarda wallahi, har na ji daɗi da kuwa zaki shiru da kin ɗaga min hankali. Insha Allah zai so ki kamar yadda kike son shi. Idan Nazir ya zo kawo min provision, zan dan tambaye shi akan ko zai san shi da ba boyayye ba ne a garin nan. Haka Walida ta yi wa Fina tausasan kalamai masu kwantar da rai har ta samu ta miƙe ta je ta haɗa indomin da ta bar wa Walida. Ko da ta zauna cin indomin, kawai hango kyakkyawar fuskar gayan take wanda take ƙara dulmiya a cikin tafkin sanshi. Tana gama ci ta fita ta je ta ɗebo wankin da ta gama dazun, ta dawo kwanan ta ninke kayan. Cike da ƙarfin gwiwa yake taka kafafuwan shi waɗanda suke zube cikin wani azababban takalmi mai rufaffen sama. Cikin nagarta da ƙarfin da Allah ya maɗaukakin sarki ya bashi, yake duba ayyukan da ya bawa kamfanin Sardauna wanda za su zuba a makarantar kwana ta 'yan mata da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗawisu, wanda take jerin ƙananan hukumomin da yake wakilta. Na'urorin hasken sola da kuma gyaran banɗakunan da za su yi waɗanda aka sauya musu. Rai ɓaci ya juyo yana kallon Abu PA cike da ladabi da biyayya, ya rusunar da kansa ƙasa yana faman baza idanuwa kamar wanda za a ce ket ya arce. Fuskar sa ta jajira abinka da farin mutum. Cikin karkausar murya ya kara duban PA a karo na biyu. Wannan wani irin sakarci ne PA? Haka na baku na ce ku ba su? Ya faɗa cikin wata irin murya kamar ba tashi ba. Na ce haka na baku? Ta yaya na ce ku gyara musu banɗaki? Sakamakon koke-kokensu da na ji akan idan ruwa ya sauka macijai suna fito musu, sannan ku zo ku wani liƙe gefe da gefe ba tare da kun yi abin da na ce ba. Ai wannan shashanci ne. To wallahi na baka daga nan zuwa gobe ku kammala komai, idan ba haka ba. Ya ja kwafa tare da baza babbar riga saman kayan jikinsa ya bar wajen a fusace. Gabaki ɗaya su PA sun sha jinin jikin saboda su sun san waye Anwar. Mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, ɗan akida da bala'i, san baya wasa da wani abu a cikin aikinsu, musamman na tallafawa al'umma da kawo gyara a cikin ayyukan da birane da suke karkashinsa. Gumi ke faman tsatsafowa Abu cikin zulumi ya kalli na kusa da shi Anas. Ya ce, Anas, kana kallon yadda mai gida ya fusata fa, wallahi idan ba mu yi wasa ba wannan tafiyar zai zubar da mu ya kama wasu. Cikin zulumi Anas ya dubi PA, kai ne ai sam har yau baka kula da halin mai girma Mas ba. Shi baya son mace amana, wallahi ni dai babu ruwana, ba za ka ja min asarar na ce fa na ba. Idan ma za ka je ka ba Sardauna raguwar kuɗin aiki a ci gaba da mai kyau ka bashi, idan kuma ba haka ba babu ruwana. Anas ya magana tare da saurin barin wajen ya nufi wajen motar ubangidan nasu. A guje, ganin yadda jama'a gari ke faman shigowa a guje sakamakon labarin da ya je musu akan bangon sukari ya shigo unguwar tasu. A tsaye yake, fuskar shi babu yabo kuma babu fallasa, dama kuma tun filazar shi mutum ne ba mai son hayaniya ba, kuma shi bai fiye son yan baranda ba. Kuma idan za a yi abun dariya sai dai ya murmushi ko ya kau da kyau ko ya kau da kai. Wannan shine tsarin sa, amma dariya ba ta daga cikin halinsa. Cike da son talakawansa yake daga musu hannu, hannunsa mai kama da na Larabawa.
Sannan ya fito da kuɗi daga motarsa yana rarraba jama'a da ke wajen, sannan ya ja kafarsa ya nufi motar, wanda cikin mintuna ɗaya security ɗin shi suka buɗe mishi. Cikin sauri wata dattijuwa ta matso gabansa har masu tsaronsa suna hana ta ƙarasa wajen. Da sauri ya ɗaga masa hannu ta cikin gilas ɗin motar, sannan ya zuge tare da zuba mata idanuwa. Saukar muryar ta kan dodon kunnen sai sa ya ƙara waro manyan idanuwan shi yana kallon ta. Allah ya maka albarka Muhammadu, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yanda kake taimako kai ma Allah ya taimaka maka. Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka. Cikin mamaki ya dago idanuwansa yana kallon ta. Jin wata magana daga bakin dattijuwar ya kuma saka shi a ɗimuwa. Muhammadu, rayuwarka akwai jarrabawa a nan gaba, amma ka riƙe kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai kare ka. Zaka shiga sarka nan gaba kaɗan, amma Allah zai taimake ka. Zaka zama sila kuma zaka zama warwara akan wani kulli wanda zai riski rayuwarka, kuma ya haɗa da rayuka biyu. Cike da tsananin firgici wanda a tsantsar jarumtarsa ba za a taɓa baka damar gane a cikin yanayin da yake ba, ya dago idanuwansa yana bin dattijuwar, wadda kafin ya samu zarafin magana Oscar babban yaron shi ya matso tare da kawar da wannan dattijuwar. Ya umarci direba da ya ja mota su tafi. Cikin bacin rai ya doki gaban seat ɗin da Oscar yake ƙoƙarin zama, cike da fada ya fara magana. Oscar, waye baka damar korarta? Shin ka san me take ce min koko ka san ita wace ce? Ya buga wa Oscar wata firgitacciyar tsawa. Mai gida, yi shiru, bana son jin ta bakin ka. Ya saurin tarar bakin Oscar cike da matsananciyar damuwa. Ya mayar da kansa cikin kujerar da ke kai, ya lumshe idanuwansa yana jin kansa yana sara mishi. Kafin wani lokaci tuni ya fara jin wani irin mugun sanyi, wanda sai da ya umarci Oscar da ya kashe AC da ke cikin mota. Tattausan hannun shi ya sa ya ƙara jan babbar rigar da ke jikinsa, ya ƙara turewa guri guda. Ya salam, ya furta a ƙasan labbarsa yana jin ina ma Oscar bai masa wannan katobarar ba. Yaya za a yi kore ta? Yana hango gaskiyar wasu abubuwa game da tsohuwar. Addu'a yake furta a cikin ransa yana neman tsarin Allah akan kada ya sa ya zama silar shigar wani ɗan adam a damuwa. Tun fil azal shi mutum ne mai sanya ga wani ba mai sanya ga wani a damuwa ba, saboda haka wannan kalma da ta faɗa mishi sun dagula mishi hankali. Har sanda motar ta karya kwana ta shiga wata irin rantsatsiyar unguwa wadda zaman yanayin kyawun unguwar ma bata baki ne saboda yanda ta tsaro. Cikin mintuna da ba za su gaza 10 ba wasu katin sojoji suka tawa guje tare da wangale gate ɗin. Cike da nutsuwa motar ta danna hancinta cikin kamfan ɗin har sanda ta shiga cikin inda ake fakin ɗin motoci. Cikin sauri Oscar da sauran masu tsaron suka fito a guje tare da buɗe murfin. Sai da ya kai kusan minti 20 a cikin motar ba tare da ya fito da koda kafar shi ba. Sannan kuma ya fito da kafar shi tare da wayoyin da ke hannun shi, yana kara ɗaya akan kunnen shi. Ɗaya ɓangaren Oscar ya zagaya tare da ɗauko mishi jakarsa, sannan ya rufa mishi baya tare da sauran masu tsare shi. Hanyar wani haɗaɗɗen ɓangare suka nufa wanda ya fi ko'ina kyau a cikin gidan. Cikin azama ya saka hannun shi ya buɗe wa ubangidan nashi ƙofa wacce ta gilas ce, sannan ya ɗan dakata kaɗan tare da rusunawa, sai da ya bari ya shiga ciki sannan ya mara mishi baya. A bakin korido suka rabu. Oscar ya ajiye jakar sannan ya rusuna ya mishi sallama. Na nufi juyawa ya ji ya kira shi. Na'am mai gida, ya saurin juyowa yana rusunar da kansa. Idan kun ci abinci kun huta, ina son ka ɗauki mota ka je wajen hayin buzuwa ka gano min aikin ruwan nan yaya yake tafiya. Amma please kada ka je da kowa, wannan ya zama secret ɗina. Ya faɗi magana yana ɗan dafe kanshi. Cike da tsantsan ladabi Oscar ya dubi ubangidan na sannan ya ce an gama mai gida. Ba ma zan tsaya ba, yanzu nan zan wuce. Ya kai magana yana ƙara jin son ubangidan nashi a ransa saboda adalcin shi. No Oscar, ka je ka huta tukunna, mu bi komai a sannu. Yana kaiwa ne ya ci gaba da tafiya ba tare da ya tsaya jin me zai faɗa mishi ba. Cikin korido ɗin yake ta kafafuwan shi akan wani azababban kafet mai bala'in kyau. Cike da sanyin jiki yake taka step ɗin har ya karasa shiga ciki. Wani katon falo wanda ya samu ɗinɗima ɗinɗiman kujeru har sai ki huɗu shi ya shiga a tsakiyar falon ya tsaya tare da karya kwana ya nufi wata ƙofa. Ya buɗe ƙofar cike da sallama a bakin shi. Wata yar kyakkyawar mace wadda ba za ta gaza shekaru 26 ba ta taho tana murna. Sannu da zuwa dear, ta faɗa cike da farin ciki. Bayan ta rusuna ƙasa tana cire mishi takalmin da ke kafarsa.
Sai da ta cire ta ajiye gefe ɗaya, sannan ta kamo hannunsa kamar wani yaro ƙarami, ta nufi bakin gado da shi. Zaunar da shi ta bakin katon royal bed ɗin da ke ɗakin, sannan ta tsuguna a gaban shi, idanuwanta cike da kwalla. Aminci su tabbata ga abokin rayuwata, mijina, abin alfahari na. Shin me ya taba ka ne har ka shigo gida da yanayi na daban wanda baka saba shigowa a cikin shi ba? Ta kai magana tana kallon shi kamar za ta yi mishi kuka. Cikin jarumta tsatsa saka ba cikin zuciya dago idanuwan shi ya kalli matar tashi tare da jin tsananin ƙaunarta a cikin ransa, saboda a yanzu samun kamar ta sai an tona, mace mai ladabi da biyayya, uwa uba ga tarbiyya, sannan tana mugun son mijin nata. Hidaya, ya kira sunanta. Kar ki damu, ba wani abu ba ne, kawai gajiyar ofis ce. Ya kai maganar yana riƙo hannunta ya zaunar da ita a gefen shi. Ina son ki matata, samun kamar ki a yanzu da kamar wuya. Ina roƙon Allah da ya azurta mu da zuri'a ɗaya ba. Ya kai maganar yana kallon ta. Cike da damuwa ta fara magana, "Dear, ni ma a kullum burina kenan ga ɗan mu ko ƴar mu. Ka san wannan damuwar fa har ta soma bayyana a saman fuskar mama. Shekaran mu kusan 7 da aure, dear, ko watan wata ban taɓa ba. Wallahi abun akwai damuwa." Ta kai magana tana matsu hawaye. Rungumo ta yayi ya ce, "Kar ki damu, ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana mafita, tunda daga ni har ke ba mu da matsala. Face lokaci ne da bai ba." Yayi magana yana share mata hawaye. Shi ma yana kautar da fuskarsa don kar ta gane kuncin da yake ciki. Duk duniya babu abin da ya nema ya rasa sama da haihuwa. Yana da komai a rayuwarsa, babu abin da ya nema ya rasa face haihuwa, wadda babu gwajin da ba a yi musu ba. Kuma duk inda aka je za a ce babu wata matsala. Kowa a family addu'a yake masa akan Allah ya bashi haihuwa. Wanda yanzu duk ƙannensa na ɗakuna da suka yi aure babu wanda bai da ɗan kanshi. Tun mahaifinsa na dare yake nemo mashi taimako akan haihuwa, amma har yanzu shiru. Mahaifiyarsa ma mace ce mai alkunya da dattako, san bata iya haɗa idanuwa da idanunta da nasa saboda alkunyar ta ɗan fari, amma sai da ta mishi kuka akan rashin haihuwa. Anti kuwa, matar mahaifinsa wadda take uwar ɗaki a gare shi, da kanta take raka su duk wata ƙasa da suka ji bayyanar likitan matsalar su domin ganawa da shi, duk da shi ma kasancewarsa a cikakken likita. Numfasawa ya tare da zame jikinsa ya miƙe tsaye. "Hidaya, bari na je ɓangaren su mama da kuma wajen anti." Ya zura slippers ɗinsa tare da ɗaukan wayoyin shi. Ya nufi ƙofar fita, Hidaya na bayan shi. Cike da ladabi da biyayya ta tako masa har zuwa falo, sannan ta juya ciki bayan ta mishi fatan da lafiya kamar wanda zai tafi unguwa. Cike da tsantsan ladabi da biyayya ma'aikatan da ke farfajiyar gidan suke zubewa a ƙasa. Su ne mishi barka da fitowa cike da kulawa. Shi ma yana amsa musu da murmushi a fuskar shi. Ya shiga ɓangaren su mama, a ƙofar falo ya danna tare da kutsa kanshi a ciki. Bakin shi ɗauke da sallama. Larai mai aikin tana ganin shi ta saurin takowa daga hanyar dining inda take shirya su mama abinci. Ta tsuguna tana gaisar da shi. Cike da kulawa ya amsa tare da kama hanyar wani korido. Wata ƙofa ya kama ya murɗa, bayan ya shiga cikin ta ya tura, sannan ya cire takalmin shi. Da sallama ya shiga, wanda daɗin kamshi mai sanya zuciya shaka a cikin hancin shi, ga kuma wani sanyi mai daɗi. Lumshe idon shi yayi. A bakin ƙofar wani bedroom wanda ƙofar ta kasance kamar ta ƙarfe amma ta gilas ce, nan ma sai da ya sallama. Kamshin da ya fi na da daɗi ya ƙara shaka. Babban mace ce fara tas mai kimanin shekaru 50 a duniya. Zaune kan sallaya, hannunta ɗauke da carbi tana lazimi. Kallo guda ne mata na gane ita ce mahaifiyar wannan bawan Allah. Cike da ladabi da tsantsar biyayya ya karasa gabanta tare da zama ya tankwashe kafafuwan shi a lallausan kafet ɗin da ke ɗakin. Ya kai kusan daƙiƙa 40 a zaune a wajen kafin kuma ya dago kai ya kuma duban matar wadda ta tada hannu sama tana addu'a. Shi ma tsinta kansa ya da ɗaga hannunsa sama suka shafa a tare. Sannan ya saki murmushi kaɗan ya ce, "Barka da rana, mama." Ya ƙarasa magana a rarraba saboda ya san idan ma ya cika zaƙe mata korar shi za ta yi. Cikin tsananin kunya wadda mafi akasarin iyaye waɗanda suka shafi da suke nuna 'ya'yansu na farko, mama ta dube sau ɗaya sannan ta amsa ba tare da ta bari ya ji ba. Ganin ya saka ta a gaba yana kallo tare da saka hannun shi ya tagumi, sai ta miƙe ta nufi gaban ma'adanar kayanta ta buɗe, sannan ta juyo kaɗan. "Bawan Allah, ka tashi ka je wajen babarka, ni ka sa ni a gaba, ko da wani abu ne?" Ta magana tana mai danne soyayyar ɗan nata a cikin ranta wanda take jin tare zuciyarta.
Amma tsananin kara da kawaici irin na Fulani Wasili ya sa mama kasa sakewa da shi. Ɗagowa yana kallon ta cike da tsananin damuwa kamar zai kuka. Shi kan abin nan da mama take mishi baya so, tausayin kansa yake ji. Wallahi da ba dan anti da Hidaya ba, da ya zama maraya saboda yanda mama take mishi kamar bata san shi ba. Shi yasa shi ya rasa wani irin hali ne na mama, amma yana kallo za ta zauna da su Imran. Ƙannansa suna yi da dariya, amma daga ya zo wajen za ta kama sunkuyar da kai. Shi kuma gashi Allah ya yi shi mai masifan makon uwa. Dan ne abin da ke ransa yayi, sannan ya ce, dama zuwa ne ya miki barka da rana, sannan ina neman a daki akan aikin da za mu saka gobe a cikin unguwar bakin rafi. Yan maganar kamar zai kuka. Dan jin ta yi kamar ba za ta yi magana ba, can kuma ta ce, Allah ya tsare. Daga haka ta ja bakinta ta gum, bata kuma magana ba, amma kasaranta cewa take, ai da kam kullum cikin yi maka nake yi dan albarka. Miƙewa tsaye tare da zubi hannayen cikin aljihun wandon shadda da ke jikinsa, sannan ya nufi hanyar barin ɗakin, duk jikinsa a sanyaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.